Ke, kamar akwai labari ko?
Akwai labari mai daɗi kam.
A to, ba ni na sha.
Faruk ya ƙara ɗaurayin da jijiyoyin jikina.
Me ya miki?
Dan ina ta jin haushi zaki fara tafiya university ki bani, yanzu kuma tare za mu fara zuwa.
Ta yaya?
Faruk ya sama min admission a rajistar ɗan uwansu ne.
Amma gaskiya Faruk ya gama miki komai a duniya.
Na ji daɗi wallahi.
A nan, a shawarce ya kamata ki haƙura da kowa ki riƙe Faruk shi shi kaɗai.
Saboda me?
Saboda Faruk ya gama miki komai a duniya.
Haba Siyama. Dan kawai ya sama min admission sai ka ce na kura da kowa na kula shi shi kaɗai.
Admission ba kawai bane ba, saboda kin nema da kuɗinki baki samu ba, amma yanzu gashi a kyauta kin samu.
Da admission da mutunci wanne ya fi?
Mutunci.
Na in mutunci na kare min shi bai cancanta na rabu da kowa na riƙe shi shi kaɗai ba?
Faruk ya gama miki komai saboda me ya ba da rayuwarsa a kansa da wayarsa, kuma har sumar da shi aka kuma a kanki.
To, kuma dai mai Faruk ya yi, ni dai na fi son Na'im da shi.
Amma kin san dai ba ƙaramin dalili ne zai sa gidanku su ki amincewa da aurenki da Na'im ba.
Ba abu mai sauƙi ne na rabu da Na'im ba, ko da kuwa shi ya bar ni.
Ya kamata da yake duba ki tunani a kai.
Zan yi komai in dai akan abin da nake so. Kuma dai me munin al'amarin, ni dai ina son shi haka.
Shikenan.
Babu abin da ya kamace mu irin mu yi ƙoƙari mu haɗa kanmu.
Ba wanda zai shugabance mu.
Idan ba gaskiya bane lamarinka, za mu ma mugun duka.
Ya kama gana duka kai.
Gaskiya mana.
Ya daga shigowar mu ba ku ba mu abinci mun ci ba, kai kana maganar wakili wakilin mutane.
Na yarda da ustaz ya jagorance ni a wannan tafiyar.
Ba tafiyar da za a yi ba haɗin kai a samu nasarar.
Ya za a yi a nemo matsaya, a nemo maslaha akan abin da yake faruwa?
An zo gabar da zan gaya wa kowa rawar da zai taka a wannan gida na Bature.
Hey, da Allah wait, abincin mu ya kare, ruwan mu ya kare. In baka sani baka faɗa kawai kowa ya kama gaban sa.
Ba a tsaye muke ba kawai, muna da tasawira.
Kadaura Film Productions ke gabatar muku da wani shiri mai dogon zango, Burin Duniyar Matasa.
Wato dai kaman kullum ko?
Shi yasa kika shigo mun ba sallama, kin ga laifina ne?
Sosai ma kuwa.
Na gode wa Allah da ya sake ba alƙali bace.
Da ni alkali ce menene?
Ai ba za ki yi min adalci ba.
Me zai sa ne maka adalci?
Sabida ni saurayinki ne.
Hakan bai hana ka cutar da ni ba.
Haba Ummita, wace irin cutarwa ne miki?
Shaye-shayenka shine abu na farkon da ya fara ruguza aurena da kai. Sannan kuma tana barazana da lafiyanka da wasu kayan shaye-shayen.
Wannan hayaƙin da kike raina shi yake rage min raɗaɗin rasa ki da ni.
Baka rasa ni ba Na'im.
Ba zan yarda ba har sai kin hau kan katifan nan tawa.
Na jima ina son katifan nan.
In dai har kina son ta sai ki dawo kanta da kwana.
Gori za ka yi mu?
No, kawai dai ina so in ƙura soyayya ta a kanki ne. Sai da na gaya miki na rasa ki, kika yi min musu, sai ki gayan wace hujja ce da ke wadda za ki ce ba rasa ki ba.
Duk abin da kake buƙata a gurina, kana samu. Kuma duk lokacin da kake bukatan ganina, kana samun gani.
Saboda kin zo ɗaki na kawai sau biyu, sai kike ganin haka?
Idan ba na son ka, ba zan tako zuwa inda kake ba. Don na san kai ba za ka zuwa inda nake ba.
Idan kika gayyace ni match ɗin da kika yi ce in zo, in kika ga ban zo ba sai ki min ƙorafi.
Yanzu ina kika tsaya ke da shi?
Siyama, zuciyata ta tsaya kai da fata akan Na'im take so da aure.
Wani mataki kika ɗauka da aka ce ba za a aura miki shi ba?
Ba zan auri kowa ba.
Plan A, ba za ki auri kowa ba. Plan B kuma ya kamata ki wani abu kai.
Me plan B ɗin zai zama?
Idan har kin san akwai ƙaddarar da za ta zo ki auri Faruk, gara ki aure shi tun da wuri.
Babu wannan ƙaddarar, ina jiran plan B ne daga gurin Na'im.
Kun yi da shi ne?
Eh, mun yi ɗazu.
Kamata ya ki kira shi ki ji ko yayi.
Anti za ta kassara rayuwata. Idan da kara ma bai kamata anti tana na auren Na'im ba saboda Na'im tsohon saurayinta ne.
Wace ce kuma Honi?
Hanan kenan. Hanan kenan kwatankwacin Honi.
Ina fatan dai kana lafiya.
Kayya, batun lafiya gare ni babu shi. Amma ya ake ciki?
Ka samu mana mafita ne?
A'a, ban samu ba. Zan sake yin tunani.
Na'im, duk duniya babu mai kina da kai sama da anti Ummita. Na rasa irin ta yadda ka san kin shedan haka take.
Ai sai haƙuri.
Da ba ta da aure ma sai na tunanin san ka take. Saboda ta matsa mun sosai.
Yanzu ina kan wani target ne, amma idan na sauka zan kira ki.
Wallahi yarinyar nan sai ta yaba a aya zakinta. Bata isa ta so abin da nake so ba wallahi. Bara na koma gida.
Hanan, ya kuka yi da shi?
Yana wani abu, amma ya ce zai kira ni. Na'im tsohon saurayin anti Ummita ne. Ina tunanin shi yayi Aliyu ya kasa ya aure ta. Ina tunanin kishi take yi saboda muna soyayya da shi.
Ba za ta kishi ba saboda tana da aure. In ko haka ne, ta yi aikata babban zunubi mai girma.
Ke a tunaninki kenan na wacce kika san darajar aure.
Da sa san makomanta tun daga nan duniya har zuwa lahira da ba ta yi haka ba.
Makomar kowa a bayyane take kuma kowa ya santa.
Waye ya gaya miki haka?
Amma kin san komai a bayyane yake. Wanda ya aiki mai kyau ya san makomarsa. Haka wanda ya aiki mara kyau shi ma ya san makomarsa.
Soyayya da ke tsakanin ɗan adam da duniya shi ne yake sa ka manta da Allah.
Siyama, ni fa ko me za a yi ina nan akan bakata Na'im nake so.
Kullum ina nuna miki illar dagewa akan al'amarinki. Kina yin mistake fa.
Oh, dan ina fighting akan soyayya ta shine na yi mistake?
Ba ina nufin haka ba. Ina nufin wanda ke fighting akan sa ne.
Siyama, wai me yasa kullum ba kya kasancewa a bayan Na'im? Me ya miki ne?
Ba wai bana bin bayansa bane ba. Ke ce ɗin ne baya miki abin da ya dace.
Ni dai a hanyar da ta dace nake. Ke ce dai kawai bata yi miki ba.
Ba ta yi mun ba, domin tana da illa. Ni kuma ba zan zuba ido in ga abin da zai cutar da ke da ƙyale ba.
Tun da ke Na'im bai miki ba, to ni yayi min. Idan ba za ki taya mu mu ci gaba da kafa soyayyar mu ba, to kawai ki rabu da mu.
Ba zan rabu da ke ba, har sai na nuna miki illa hakan. Sai na nuna miki dalilin da yasa a gidanku aka ƙi amincewa ki auri Na'im.
Ba shi da wasu baƙaƙen halaye. Ko me za a faɗa a kansa sai dai a yi masa sharri. Ni wallahi a shirye nake ne mujadala da kowa a kansa.
Albishirinku jama'a masu kallon YouTube channel ɗinmu mai suna Fresh Filot, ga wata dama ta musamman domin kuma ka tsara kuma muka shirya domin fahimtar da ku da kuma ilmantar da ku yadda ake samun tasarrufi, wato sirrin fina-finan duniya, yadda ake shirya wato irin shiri na VFX, samar da color grade, da kuma yadda ake tsallan baɗake. Haka zalika hira da jarumawan Kannywood, musamman mata da maza, da kuma masu bada umarni har da ma masu shiryawa. Ku bibiye mu a channel ɗinmu mai suna Fresh Filot domin ganin yadda ake wannan shirye-shirye kai tsaye daga shafukan wato duniya ta Turawa, inda muka zagulo muku yadda ake mai da mutum tsakanin mita 1 zuwa mita 100, da yadda kuma ake harba bindiga tamkar da gaske. Tsarin VFX musamman ne na daban, wanda tsari ne na zamani wanda aka zo da shi, yadda zaka ga yadda ake shiri tamkar da gaske ake faruwa da shi. Tsarin VFX yana nan Shine muka yi malasa kabi da suna sirrin fina-finai wato na duniya. Haka zalika a tashar mu ta Fresh Fillo, a nan ne kadai zaka iya ganin yadda ake hira da jarumawan masana'antar Kannywood, manya-manya da ƙanana har da ma masu tasowa. Ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa domin ganin yadda sirrin yake kai tsaye.
Sunana Mr. Mo, darakta a masana'antar fim ta Kannywood. Ku kasance da Duniyar Kannywood domin samun labarai na abubuwan da suke faruwa a masana'antar Kannywood.
Assalamu alaikum, sunana Rukayya Abdullahi da wacce kuka fi sani da Ruki. Ku ci gaba da kasancewa a Duniyar Kannywood domin samun labaran abin da yake faruwa a cikin masana'antar Kannywood.
Su ne ƙashin bayan duk wata ƙasa, su ne abin alfaharinta, kuma su ne manyan gobe. Shin me zai hana su cimma wannan guri nasu? Jahilci game da san zuciya wanda kan ce bacinta.
Babu abin da ya kamace mu irin mu yi ƙoƙari mu haɗa kanmu.
Ba wanda zai shugabance mu.
Idan ba gaskiya ba ne lamarinka, za mu ma mugun duka.
Ya kama gana duka kai.
Gaskiya mana.
Ya daga shigowar mu ba ku ba mu abinci mun ci ba, kai kana maganar wakili, wakilin mutane.
Na yarda da ustaz ya jagorance ni a wannan tafiyar.
Ba tafiyar da za a yi ba haɗin kai a samu nasarar.
Ya za a yi a nemo matsaya, a nemo maslaha akan abin da yake faruwa?
An zo gabar da zan gaya wa kowa rawar da zai taka a wannan gida na Bature.
Hey, da Allah wait, abincin mu ya ƙare, ruwan mu ya ƙare. In baka sani baka faɗa kawai kowa ya kama gaban sa.
Ba a tsaye muke ba kawai, muna da tasawira.
Kadaura Film Productions ke gabatar muku da wani shiri mai dogon zango, Burin Duniyar Matasa.
Ga Allah kaga, ni wannan kwata-kwata ba abin da ya dame ni ba ne. Ina ma magana ne akan sha'anin aiki.
Sa, wannan magana da yake akai.
Allah ina zuwa. Ka san irin alaƙa take tsakanin da shi kuwa?
Mu za a yi wa wulaƙanci, mu da ƙasanmu, wallahi ba ku isa ba.
Abin da nake so in ja hankalinku da shi shine kullum a siyasa in kana so ka zama wani abu, buƙatar talaka ita ce ta farko a ranka kafin buƙatar ka.
Duk wannan ina ganin ai ba shi ba ne. Ya kamata mu dage damtse mu jira abin da zai zo mana da shi.
Ya kamata mu ɗauki matakin gyara akan al'amarin nan.
Kaga mutumin nan ko? Ka dai ji abin da ke faɗa, ka gani ko?
Your Excellency sa, ina ganin speaker shi yafi dacewa.
Ranar da kika ga na kasa yin bacci ne.
Wai haka za mu zauna ba abinci sai dai mu ci zuba cikin mu ruwa.
Burin Duniyar Matasa. Jahilci ya sa matasa kasa gane maganar dattijan kirki da na dattizan biri.
Babu wani tsari da ya ce lalle lalle sai mace ce za ta yi girki.
Wallahi sai an nemo min jakata, sai an fito min da ita.
Wai me nake ta jin hayaniya ne, lafiya?
Ba dole ki ji hayaniya ba. Jakata aka ɗauke, an yashe ni gaba ɗaya.
Wai dan Allah duk gurin nan ba wani mai ɗan abinci komai ƙanƙantarsa?
Burin Duniyar Matasa. Labari, tsarawa da kuma shiryawa Aminu Idris Abdallah. Jagoran shiri Sabi'u Ba Askari. Ɗaukar nauyi Zaharadin S. Muhammad Jalabi. Ba da umarni Mujtafa H. Muhammad. Inusa Ma'azu. Burin Duniyar Matasa.